Ina wa kaina wasicciya bayan Allah tare da ku da mu ji tsoron Allah. Wasiya da tsoron Allah ita Allah ta'ala yayi wa na farko kuma yayi wa na ƙarshe. A cikin faɗinsa, hakika mun yi wasicci ga waɗanda aka ba wa littafi kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum, da ku da aka aiko muku manzan ƙarshe. Wasiccin shine anittaqullah, gaba ɗayan ku ku ji tsoron Allah. Ya ƴan uwa musulmai, mu sani ita wannan duniyar, wannan rayuwar da muke ciki ta wucin gadi, temporary, kafin kowa ya tafi, tana gudana ne daidai yadda Allah ta'ala mabuwayi mai ilimi ya hukunta ta gudana. Tana gudana ne a irin manufa da Allah ta'ala yake nufin ta gudana. Tana gudana a bisa umarni na Allah ta'ala mahalicci mai girma. Allah ta'ala ya ce, ku saurara, haƙiƙa halitta gaba ɗaya ta Allah ce, al'amari gaba ɗaya na Allah ne. Allah ta'ala albarkarsa ta yawaita, shine ubangijin duk wata halitta gaba ɗaya. Ya bayan Allah, Allah shine jujjuya ababen halitta, babu abin da yake kubcewa Allah a nan ƙasa ko a sama. Taskokin alkhairai da taskokin albarkatai gaba ɗaya, da albarka da alkhairi, taskokinsu gaba ɗaya suna hannun Allah. Allah ta'ala ya ce babu wani abu face sai kaga taskar wannan abin a hannunmu take, a gurinmu take. Saboda haka taskokin Allah Tabaraka wa ta'ala a cike suke damƙan, ba sa ƙarewa. Ni'imominsa ba sa ƙidanyuwa, ba sa irguwa. Alkhairansa ba sa gushewa, ba sa ƙarewa. Kullum cikin sha'ani yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ruwayar da ya rawaito daga Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka, Allah ta'ala yana cewa a hadisul qudusi, ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku gaba ɗaya za su taru su tsaya a guri ɗaya, kowa ya tambaye ni abin da yake so a gurina, in ba wa kowa, in biya masa buƙatarsa, hakan ba zai tauyi komai daga abin da yake gurina ba, sai kamar yadda allura take tauye teku idan an tsoma ta a ciki. Kaga dan an tsoma allura a teku ko an ɗauke ta, me ta rage teku? To idan za ta rage teku da wani abu, to idan Allah ya biya wa na farko da na ƙarshe da mutane da aljanu gaba ɗaya, idan allura za ta rage teku, to wannan basin da yayi zai rage taskar Allah. Taskar Allah ba ta raguwa, ba ta ƙarewa. To me yake kanmu, ƴan uwa mu'minai? Yanzu ba ma roki Allah ta'ala mu koma zuwa gare shi a yayin da muke cikin tsanani irin wannan ba? Yanzu ba ma ƙara ƙarfin kusancinmu da ƙarfin amincinmu, fiƙa da Allah subhanahu wata'ala a cikin dukkan al'amuranmu? Yanzu ba za mu wadatu ga dukkan wani abu wanda ba Allah ba, mu mai da al'amuranmu gaba ɗaya zuwa ga shi? Allah ta'ala yana cewa gaibu na sammai guda bakwai da na ƙasa guda bakwai na Allah ne. Zuwa ga Allah al'amura suke komawa gaba ɗaya. Saboda haka ka bauta masa, saboda haka ka dogara ga Allah. Fa abuduhu wa tawakkal alai, ka bauta masa shi shi kadai, ka dogara gare shi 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 kadai, tunda gaibin sama da na ƙasa da al'amura duk zuwa gare shi za su koma, nasa ne. Ubangijinka kuma bai zamo ya gafala ga abin da bayi suke aikatawa ba. Ya bayan Allah, mu kyautata alaƙanmu, mu kyautata kusancinmu, mu kyautata amincinmu, mu ji a zuciyarmu muna da ƙulli na gaskiya tsakaninmu da Allah. Allah sai ya isan mana waɗannan bala'o'in da muke ciki. Mu fawwala wa Allah al'amuranmu, sai ya tseratar da mu subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana isar wa duk wanda ya koma zuwa gare shi komawa ta haƙiƙa. Allah ta'ala yana isar wa duk wanda ya dogara, ya jingina, ya fake zuwa ga Allah ta'ala. Allah ta'ala mai isar wa bawansa. Ya bayan Allah, mu sani haƙiƙa kyakkyawar alaƙa da kyakkyawan kusanci da kyakkyawan aminci da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya bashi wannan, to ya bashi ni'ima mai girma, ya bashi kyauta mai girma. Hakan kuma zai buɗe masa ƙofofin rahamar Allah, hakan kuma zai tunkuɗa masa sababan ɗebe haso da yanke ƙauna da kuma sababan kasala.
Zai kuma gadawa da mai wannan kyakkyawan dogaro ga Allah da kuma yin ikhlasi cikin aikinsa da kuma kyakkyawan fawwala lamari ga duk abin da Allah ta'ala ya hukunta wa bayansa tun azal kafin halittar bayi. Sannan zai huwace wa bawa ibadar Allah da nishaɗi cikin ibadar Allah da neman taimakon Allah shi shi kaɗai, koma bayan banda wani koma bayansa, kamar yadda kowanne musulmi yake karantawa a kowace sallah, yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaka nan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan wannan ayar al-Imam Ibn al-Qayyim ya gina littafin sa babba Madarijus Salikin akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ai kai kai kadai muke bautawa. Kaga wannan la ilaha illallah ta zo. Wa iyyaka nasta'in, ai kai kadai ya Ubangiji muke neman taimako a cikin dukkan al'amuran. Kaga wanda yake faɗa yana mai sane da ma'anarta, yana mai ƙudurcewa a zuciyarsa, a gaɓarsa yana aikatawa, to ya karanta manyan kalmomi. Abin da ya rage masa ƙuduri da aiki. Ya bayan Allah, hakika bawa idan ya yi ƙulli mai kyau da aminci mai kyau tsakaninsa da mahaliccinsa, to za ka ga ya miƙa gaba ɗayan al'amuransa zuwa ga Allah. Za ka same shi ya fawwala wa Allah subhanahu wa ta'ala sha'aninnukansa gaba ɗaya, yana mai ɗabbaka faɗin Allah ta'ala: wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ina mai fawwala lamarina zuwa ga Allah. Allah ta'ala mai ganin bayi ne, yana kallon su. Duk abin da ke kai komo akan idan Allah kake, duk abin da yake kai komo akan ilimin Allah ne da hikimarsa. Allah ya tsinkayi wannan ya.